Ku nemi yanda za ku yi zamantakewa na duniya, in kuka koyi da su to za ku gama lafiya. Na farko tururuwa, na biyu kare, na uku maciji, na huɗu doki, tsohon doki, na biyar kulɓa, na ƙarke balbela. Su shida kenan ko? Da suka je bayan ya mutu ɗin suka je wajen tururuwa. Tururuwa ta ce, to ku ga yadda muke rayuwanmu. Su rayuwan tururuwa taimakon juna ne. Saboda haka in wani ya ɗauko, tururuwa ta ɗauko abin da ya fi ƙarfinta, sai ya ga ɗan uwanta tana tama mata, haka za su kai har su kai cikin rami. Suka ce to mu a haɗin kai muke, akwai sarauniya a tururuwa, akwai mayaka a tururuwa, akwai ma'aikata a tururuwa, akwai masu kula da yara, duk ba cikin tururuwa. Da zan ɗauko muku gidan tururuwa za ku yi mamaki, za ku ga har da ginshiƙai irin wa'innan a ciki wallahi, da hanya kaman titi. Sai suka tayi suka je wajen maciji, shi kuma maciji ya leko ya ce me kuke nema? Muna neman shawaran zamantakewan duniya ne mu gama lafiya. Ya ce to kun ganni nan, kun ga jikina har sheƙi ke saboda kyau, to amma ba na iya fitowa. Me ya ja min? Ya ce kun gani bakin nan nawa, saboda ku kiyaye bakinku. Sannan sai suka gangara sai suka tafi wajen kare. Kare ya ce ku biyo ni ku ga yadda ake zaman duniya. Suka bi kare aka ratsa anguyan malamai, almajirai da yara suna gani, suka bi kare da jifa har sai da aka ji mai ciwo. Bayan da aka ji mai ciwo ya ce ku biyo ni da ku ga rayuwa. Sai suka je anguwan mafarauta, ana ganin kare sai aka ce kai wa ya ji ma kare ciwo? Aka kamo shi aka sa shi a inuwa, aka goge mai jini, sannan aka kawo mai abinci. Ya ce kun san abin da nake so nuna muku? To komi za ku yi, ku yi da mai ƙaunanku. Sannan sai suka wuce sai wajen kulba. Kulba ta ce ku biyo ni za ku ga inda ake rayuwa. Shine muhallin shahid ɗinmu. Ka siffatu da mutanen ƙwarai. Kulba ta je inda ake sare-sare irin kan ana aikin titi, ta shiga wulub, aka ce ga maciji nan, ga maciji nan. Aka bi wajen ana ta sara sai da aka kai karken inda kulban take. Kurin sai aka kulba ne, sai ta furra ta wuce. Tana wucewa sai suka ce tayar ashe ma kulba ne. Ya ce to kun ga abin da nake so in karantar da ku? Ku siffatu da siffan mutanen kirki. In ka siffatu da mutanen banza za a ɗauke ka mutumin banza. Sannan sai suka wuce wajen wa kenan? Sai wajen doki, tsohon doki. Ya ce a za ku fahimci ko rayuwa yanzu nan, ku tsaya ku zauna nan. Suka zauna tun da rana har dare ya yi ba a kawo ma doki abinci ba. Ga ƙudana ta bin shi, ga wajen da yake zaune can ba a share ba, ga shi ya karmaji. Sai daga baya aka kula da doki, aka ɗan kawo mai ɗan abincin da taka ya karya ba. Ya ce kun gani lokacin ina saurayi ana kula da ni, minti ɗaya a zo a goge ni, a goge ni, a bani abinci, a bani ruwa in sha. Amma yanzu na tsufa an mai da ni abin banza. Saboda ku ribaci ƙuruciyanku tun kafin ku tsufa, ku yi tanajin tsufanku tun kan tsufa ta zo muku. Saura me ya rage? Saura balbela. Balbela ita kuma ta ce ku biyo ni ku ga yadda ake rayuwa. Sai tana ta bin shanu a cikin bakin daji, tana ta bin su. Idan suka cire kafa a nan, ita ma ta sa kafa a nan. Tana bi, ita abin da take bi irin ƙwari ɗin nan, in shanu suka taka wajen ba shi kenan me ya rage? Sai ta tsinta. Eh, tana bin su a baya, wani lokaci har ta hau kansu ma, ana tafiya dai tare. Shine sai ta ce musu to kun ga manya su bin su ake yi a hankali,